Duk lokacin da mutane suka a samu mutum da adalci, kun ga ƙasar nan, kamar yadda na sha gaya muku, ni ba na kallon mu abdan mamluk, bawa wanda aka mallake shi. La, mu muna cikin wanda Allah ya taimake mu, ya ba mu zaɓaɓɓen addini, shine addinin da ba a bauta wa kowa sai Allah. Lokacin da mutum zai ce Allahu Akbar, ya san cewa Allah da ya halicci sammai da ƙasa shine yake bautawa, kuma ya ambaci sunan shi, kuma ya ce akbaru, ya fi komai girma. Ya zo ya ruku'u, ya zo ya sujada. Lokacin da yake sujadan nan, yana sujada ne lillahi rabbil alamin. Allah kaɗai ake bautawa a musulunci, ba bautawa ne. To wanda Allah ya bashi wannan addini, Allah ya bashi daula, ya bashi hadara, wato civilization, ya bashi duk abin da ya kuma ya yi shi wa akthara nafiran, ya musu yawan jama'a, kuma ya ba su hankuri. Wayannan mutanen su ne za su zama kaman bayi abkam, ba sa ji, ba sa gani, ba fahimta. Wayannan mutane su zama haka, wannan kufur bi ni'matillah ne, kafirci ne da ni'imar da Allah ya mana in mun kasance haka. Saboda haka ya zama a cikinmu akwai mutanen da suke umarni da ai adalci. Kullum ake rigima ai adalci. Ƙasar nan fa, yadda nake ganin muka taso mata, akwai wata guguwa, ba abin da zai fitar da mu daga wannan guguwa sai adalcin nan. Ya amuru bil adl, sai ana umarni da adalci. Abun bakin ciki, wai sai ka same mu, mu musulmi, mu da ya kamata mu zama mu ne da adalci, sai yanzu mu ne maɓannata a cikin ƙasa, mufsiduna fil ard, mu ne ɓanna. Da a kudu da in ana rigima, sai ga wani Bahaushe ya zo, aka ce ya yi magana, ba neman shaida, kawai don iyakan gaske shi kenan, sai ce gaskiya ne. Gambari shi kenan, in yi magana ba abin da ya an yanke, an yadda. Amma yanzu wayannan mutanen ne ke nuna musu ce ku azzaluman mutane ne, ku makaryatan mutane ne, ku macutan mutane ne. Kuma da gasken mu azzaluman ne ko ba azzalumai ba? Makaryata. A ba mu maƙudan kuɗi mu yi zaɓe ma, mu tsara zaɓen da ya kamata in an yi shi mutum biyu bai kamata su yi musu ba. Duk rikicin da kuke gani zai faru a Najeriya nan yana wuyan mutane biyu, the head of state da INEC chairman. Gara gaya musu, Allah ya ce ba wanda ke umarni da adalci, ai adalci mana. Kuna so ku hargitsa kasa bayan kun yi mulki shekara 8, kai kayi shekara 8 ka tara abin da zaka tara, kai kayi shekara 8 ka tara abin da zaka tara, kuma kun ban mu nan, za ku ban mu cikin rikici da rigima a cikin ƙasa. Me ya kawo rikicin? Rashin adalci, wanda kowane a cikinku ba wani ɗan Najeriya da ya san cewa an yi adalci, babu shi. Ba wani ɗan Najeriya da ya san an yi adalci. Mutane sun karɓi kuɗi. To yanzu ya za ku yi? A yi ƙarya can interim government, yi wannan kaza, abubuwa dai an ruɗe, ƙasa ta ruɗe. Don me? Don rashin adalci. Shi ya kawo mana bala'i. Kuma musulmai sama da ƙasa, a lokacin da ya kamata a yi adalci, a yadda cewa gashi an yi da zaɓe. Indiya mutum wajen miliyan 800 suke zaɓe, in an ƙare ba mai musu. Amerika ma ba a musu. Ko Trump da ya tada rigima, aka buɗe akwati aka ce gashi nan, ya ga an buge shi sai ya sallama. Kai yau waye zai yadda ma buɗe akwatin? Ya za a yi kai INEC chairman ga safa, me yasa baka ce APC, PDP, NNPP da Labour Party da sauransu ku kawo jami'anku lokacin da ake accreditation muna gani, lokacin da ake zaɓe muna gani tare da ku? A'a, sai ku je ku ɓoye, alhali ba yadda da ku aka yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana so idra'u, wato ana son mutum kullum akwai shubuha tare da shi ya zo ya buɗe a gani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya fito daga itikaf. Abin da ya sa fito dole idan dare ne, matar shi Safiya ta zo mishi cikin dare don wani haja, sai fito ya raka ta zuwa ɗakinta, don ya zama dole ba zai bar matar shi cikin dare ta wuce ba. Ya fito shi kenan, sai wayansu mutane biyu yan Ansar suka hango shi. Da suka hango shi sai suka laɓe. Ya gansu sun yi haka gaba, sai kuma suka laɓe. Sai ce, "Ta'alu, ta'alu, hadhihi Safiya."
Ku zo, ku zo, a'a, wannan Safiya ce. Suka ce, "Subhanallah, subhanallah, irin ya ai ba za mu yi tuhuma ba." Sai ya ce, "La, ku bari, shaidan ya jiri min adam majrad dam." Wato shaidan na iya sa ma sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasu wasin cewa ya ga Annabi da wata mace cikin duhu. Aikin shaidan kenan. Shi yasa ake son bayyana. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bayyana ake so. To ya za a yi zaɓe komai a ɓoye, komai kus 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 kus, ba za a fito kowa ya gani ba? Shi ne muka lalata ƙasa. Kuma lokacinmu musulmai yanzu mun zama da su duk ɗaya. Ba adalci tare da mu, ba gaskiya tare da mu. In kuma handama kuɗin ne su gara waye ne ɗan siyasa yake cewa matsalan shi da wani sun su handama da babakere ko me yake cewa, suna ɗiba amma ba sa bayarwa. Su wayannan ba kuɗin da ba su ɗiba ba, amma me yasa ba sa bayarwa? Don sun zo da cewa za mu yi gyara, mun zo gyara. Saboda haka wanda ya zo gyara za ka nemi kuɗi a hannun shi? Kun ga yadda suka kare kansu su ci su kaɗai. Eh, alhali ba a taɓa cin kuɗin ƙasar nan ba kamar wannan zamani. Akwai cikin shugabanni wanda ya san economy ya ce cikin minti 1 za ka iya zama billionaire, domin central bank governor ya baka dala a yadda ake sayarwa a gwamnati, kai kuma ka je ka sayar a kasuwa, ka zama billionaire. Wai kasanmu kenan, me muke gadarwa mutane? Saboda haka ni shawarar da nake bayarwa, wannan impasse, rigimar nan da take Najeriya, ba abin da zai fitar da ita sai adalci. Mai adalci? In kana ganin zaɓen nan bai yi ba, ka sake wani kawai. Kuma akwai kuɗin na sakewan, ya sake wani kawai a huta. Wanda kuma za a sake ya zama ya halika man halaka an bayyana, wanda aka kada shi a kada shi, gashi nan kuru-kuru ya gabe da ƙuri'un, sai kaga sai ya sallama. Amma har yanzu wanda ya ce ni na ci, wanda ya ce ni na ci, wanda ya ce ni na ci, wanda ya ci kuma a ce ƙarya kake, ba ci kai ba, saya kai. Kowa na cikin rudani. Wani irin ƙasa? Mun yi hankuri shekara 8, mun ɗauka saba'a sinin na Yusuf sun ƙare, ashe za mu faɗa cikin wani kuma rikici. Za su fada cikin rikici. Allah ya fitar da mu. Mu ta tadarru'i, mu ta tadarru'i, mu ta tadarru'i, domin ƙasar nan kakun yadda ta koma. Sannan kuma a ɗauko addini a saka fi ghairi muhallihi, inda ba wurin shi ba, a sa addini inda ba wurin shi ba. Nan ƙasan ku sani, ba mai iya mulkin ƙasan nan ba tare da ƙuri'u daga arewa maso yamma ba. Ba wanda zai iya mulkin ƙasan nan ba tare da ƙuri'unmu ba, babu shi. Amma kuma yana son gaya muku haka kuma ba mai iya gudanar da hukuma a ƙasan nan ba tare da yardan Kirista ba. Ba mai iya gudanar da hukuma ba tare da yardan Kirista ba. Wannan zai sa mai hankali sai ce, to mu yi siyasar da yadda ba za mu tada musu hankali ba, mu yi siyasar da ba za mu mai daga abin nan. Haka ne, shine adalci. Amma mu je mu jawo abin da ba za mu iya riƙewa ba, fitina ta kawo cikin ƙasa. Yanzu rikici ɓarke a ƙasar nan, waye zai iya, waye yake da ikon ya ce mutane ku bari, ku bari? Mun kai ga in za a yi zaɓe, in shugaban ƙasa, in ward ɗin shi ya ci, abun ma ya ci nasara kenan, ward ɗin shi fa. Yani ka yi shugaban ƙasa shekara 8, amma 'yan Najeriya ba mai jin ka, ba mai jin magana ka. To waye za a ji magana shi? Ba malamin da zai magana da yake da ya rage da gashi sai mabiyan shi kawai. Ba mai kuɗi da yake zai iya magana a ce abi. Haka ƙasa ta koma, ba mai tsamatawa, domin me? Ba wanda yake umarni da adalci, ba mai umarni da adalci. To dole mu tsaya mai adalci. Wannan ƙasa dai abinda muke gani, mun sha faɗa, zaman lafiyanta muke so, kuma tana da duk abin da in an gode ni'imar Allah za a samu zaman lafiya.
Ina ganin INEC chairman, ka ji tsoron Allah. Wannan zaɓe na shugaban ƙasan da yake shine ake faɗa a kai, shine ake rigima a kai, shine babu bayyana, bai bayyana ba. Ya kamata ku sake wani ne kawai ma kawai. Ka huta wa kanka, ku sake wani zaɓe. Me yasa ake tsoron alƙalai? Babu wani ɗan Najeriya, babu shi ne. Ko ku bari in gwada a nan masallaci, a cikin ku nan akwai wanda ya yarda da cewa kotu tana da adalci, ya ɗaga hannun shi. Ko mutum ɗaya fa da Allah ko a samu mana. Kotu ba ta da adalci. To ya za a ce a mayar da a fito daga cikin wuta, cikin tukunya kuma a fada cikin mai wuta? Wannan zai kawo zaman lafiya a Najeriya? Mun zaman lafiya muke so. Mun ba ku shekara 8 muna ta hankuri, muna ta roƙon Allah, kuma Allah ya ba mu hankurin nan, ƙarshe ya zo kuma ku tashi ku bar mu cikin irin wannan musiba. Abinda kawai ya kamata, hukuma muna baki shawara a sake wannan zaɓe na shugaban ƙasa, yanda wanda ya halaka ya halaka a bayyane, wanda ya ci nasara kuma ya ci nasara a bayyane. Kun ga kenan, kun ga kenan in akwai bayyana, duk wanda ya tada kafan baya ya ce zai rigima, to Allah ya ba mu 'yanci a yaƙe shi. Amma a yanda yake yanzu ba wani 'yancin zaƙen wani, to ya ƙasa za ta kasance? Ta ya ƙasa za ta kasance a cikin irin wannan don rashin adalci? Allah shirya da mu.